Da aka kai ni Ka'aba ɗin, sai aka ce, to me zan roƙa? Sai na ce ilimi nake so.
Ikon Allah.
Sai aka ce to ka addu'a ka roƙa. Sai na daga hannu, sai na ce Allah ya bani.
Ba ka roƙi kuɗi ba, malam?
A'a.
Ko ma dukiya, motoci?
Akwai abubuwa guda biyu da na uku ne na roƙa. Ilimin da na fara roƙa, amma akwai guda biyu. It's top secret.
Wannan secret ɗinka ne, ba za ka gaya ba?
Eh.
Ƙila muka gama ne na saka a kwana, ƙila zan da ji labari.
So da aka nuna min Lailatul Qadari, duk duniya gaba ɗaya ba inda ban gani ba. So a lokacin daga baya, amma na kai shekara kusan 30 ban taɓa gaya kowa ba. Shi lokaci da aka hira da ni a rediyon Nagarta, bayani tambaya aka yi ma a kai kan abin da ya shafi space. Ina magana akan Valentina, yar Rashi, wanda mace ce ta farko wanda ta fara zuwa space, that is 1963. Shine nake ce ai kuwa na tuna a lokacin nan shi ne a cikin binciken da nake ce na ga wani dan Amurka, wani scientist na American scientist, ya yi bincike ya ce Makka ita ce tsakiyar duniya, because a cikin duniyar mu, tsakiyar duniyar mu, a can kwaiduwan akwai wani wuta da yake fita, magnetar, wanda shine ya fita ya je tare ainihin wani ya tafi can sama, shine ya je wato that is ala wanda shine ya je ya riƙe duniyar mu, North Pole and South Pole. Su ne shi ne yake tare da other layer, su ne suke juya duniya. To sai yana bayanin cewar sun yi bincike, Makka ita ce tsakiyar duniya, saboda wannan wutan yana fita yana tafiya sararin samaniya da aka yi bincike.
Wato shi ne sa ka tuna wancan.
Sai na tuna wancan lokacin da na yi wannan dream, mafarkin din, cewar ga abin da ya zo, ga abin da yake faruwa kenan a shi a cikin wannan lokacin din. To bayan na abin nan, bayan na ga wannan daren Lailatul Qadr da ake cewa, ni a guri na ba dare bane, tunda abu ne na zahiri na gani. Ta amma ban gaya wa kowa ba sai wajen kusan shekara 30. So abin da ya sa ban gaya ma kowa ba saboda kada a karyata ni. To amma ana bincike, dab da rediyon Nagarta za su yi hira da ni, kamar shekara 5 ya rage, sai na ga wani rubutu na wani shugaban malaman Saudi Arabia, Sheikh bin Baz, wani makaho, shine shugaban malaman duniya a Rabitatul Alam Islami masu ba da fatawa. Sai na ga ya rubuta wani littafi wanda yake nuna cewa ai ana iya ganin daren Lailatul Qadr da ake cewa, ba wai dare ba, physically a gan Lailatul Qadr din. An samu cikin sahabbai sun gani, tabi'ina sun gani. Sai ya ce za a iya samun waɗansu ma wanda Allah ya ga dama ya nuna musu continuously.
To kaga anan kai sai ka samu madafa.
Sai na samu madafa. Shine dalilin da ya sa ne bayani.
Har ka iya buɗe baki ka faɗa, na'am.
Ƙwarai sosai. To daga nan shine sai na ci gaba da karatu, ina ta karatu. To bayan haka ina ta ci gaba da karatu dai, na zo na yi ta bincike-binciken littattafan malamai da sauransu. Shi Shekuddin Nasiru Albani malaminmu ne. Dalilin yasa ake ce mana Albani saboda na karance da karancen da na yi is over, ya yi yawa. Kusan littattafan shi kusan ina jin kaɗan ne daga cikin wanda ban karanta Kuma mafi yawancin littattafan su encyclopedia ne, volumes.
Ka karanta.
Duk duniya a yanzu a ƙarni na 21 ba malamin da ya kashi ilimin hadisi all over the world. To saboda binciken da nake yi, sai mutane na ce ana gayyata na a jami'a, ina ba da lecture da sauran wurare. To ina reference da.